Najeriya ƙasar mu ta gado, Allah ka gyara mana abin da ya lalace. Mu sani, ya ku 'yan uwa masu daraja, mu sani cewa karkata zuwa ga azzalumai shine miƙa musu wuya, ka miƙa wuyanka ga azzalumai, ka ba su dama su yi yadda suka ga dama. Wannan yana sanya azzalumi ya ƙara samun dama, ya ƙara samun ƙarfi, ya ci gaba. Yau da za ka samu duk wani mai imani, duk wani wanda ya san ciwon kansa, ka tambaye shi cewa halin da ake ciki na hauhawan farashi, abin da ake siya ₦6,000, irin su fulawa da talaka ke ci, yau ta koma kusan 20,000 da wani abu. Ka ce talaka kana so a ci gaba a haka, wallahi zai ce yana neman al'amarin nan ya tsaya. Ta Allah ya tsare mu daga bala'i. Masara tana nema ta gagari talaka, shinkafa kuwa akwai ta talaka, ita ce mai ƙasa. Shinkafa wadda take lafiya lau mara ƙasa, cewa ma aka yi a daina shigowa da ita. Ta Allah ya gyara zukatanmu. Tambaya nake yi, don Allah ka gaya mun cikin manyan ƙasan nan wanda yake cin irin shinkafanmu mai ƙasa. In ka san shi, don Allah ka kai ni in gani. In dai ka san shi wanda yake cin shinkafa mai ƙasa, to don Allah ka kai ni in gani. Idan ka ce kada kowa ya ci shinkafar waje, kai ma kada ka ci. Ana ganewa? Idan ka ce kada kowa ya sa kayan ƙasar waje, kai ma kada ka sa. Idan ka ce kaza kar a yi, ana ganin matarka hajiya tana sa atamfar ƙasar waje, ita ina ta samu? Ka gaya min matan gwamnoni ko matan ministoci masu sa atamfar Najeriya. Eh, abin da ka san ba za ka iya bari ba, karka ce wani ya bari. Allah ji kan Umar dan Khattabi. Aka zo aka tadda yana cin busassan waina, waina busassa ya jika ta da ruwa yana ci. Aka ce, ya amiral mu'minina, kada yunwa ta kashe ka, kana shugaba. Ya ce, tir da ni a matsayin shugaba in ci waina da mai, sauran mutane suna ɗiga waina da ruwa suna ci. Ya ce, tir da ni. To mu kaga wannan addinin muke akai fa, shi yasa kuma shi muka yarda da shi. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku ƴan uwa, karkata zuwa ga zalunci a ko ina ake yin sa. Yauwa, kuma inda muka gode wa Allah, zaluncin nan da ake yi, in ka ji ana maganan bambancin jam'iyya, ni da kai ne da ba a yi da mu. Amma su waɗancan da waɗanda suke jam'iyya mai alade da na mai kare da na mai ɗan biri, kuna ganewa jama'a? Idan suka haɗu a sama, kowa cewa yake, wane yanzu nawa ka farɗa daga fara zuwa yau, nawa ka ɗiba? Ce, a ni yanzu na kai kaza, a to ni har na kai kaza. Ba bambanci, ba zage-zage. Mu nan tsakaninmu ne lalacewar take. Allah ya sa mu faɗaka, Allah ka sa mu gane, ya Allah ka sa kanmu ya waye. Ashe bambancin wato ba daga jam'iyya ba ne, ba maganar jam'iyyar wane ko ta wane, maganar da ake mutumin da yake adalci shi ake magana. Mafi yawan lokaci za ga muna addu'a ga gwamna Zulum, mu ta mishi addu'a saboda ƙoƙarin da yake na kwatanta adalci ga al'ummarsa. Babu wanda ya cika 100%, amma dai muna ga zuwa yanzu ba mu ga kamar shi ba. Inda za mu samu irinsa a sama muna so, inda za mu samu haka muna so, mutumin da ya damu da al'ummarsa. To kaji, mu wanda ya damu da mu, ya damu da addininmu, ya damu da al'ummanmu shine namu. Wanda bai damu da mu ba, bai damu da addininmu ba, bai damu da halin da al'ummarmu ke ciki ba, ba mu ba shi, kuma ba ruwanmu da shi, kuma bai da amfani gare mu. To kaji, wai kwanan nan da aka kai hari Zamfara aka kashe mutane jiya ko shekaran jiya, wai a rasa hanyar da za a bi a yi maganin abun, wai sabis za a sake ɗaukewa. Ka ɗauke sabis ɗin ka gani, wallahi za mu taimaka kunuti. In za ku yi maganin matsala ku yi, in ba ka iyawa sauka. Ko dole ne mulkin? Idan ka gaza sauka. Mutum nawa ne ya sauka a mulki ya zauna lafiya don baya iyawa? Almajirin manzan Allah Abu Dhar al-Ghifari almajirin manzan Allah ne, annabi ya karantar da shi. Bayan ya musulunta ya koma garinsu, ya musuluntar da kabilarsa gaba ɗaya, Banu Gifar. Makwabciyar kabilarsa ya musuluntar da ita gaba ɗaya. Wata rana da ya zo Madina, abinda kawai annabi ya hango ƙura na tashi, ga dawaki, wasu a ƙasa, wasu a doki, wasu a jaki, ga su nan. Aka yi tsammanin yaƙi aka kawo Madina. Abin da ya sa wannan natsuwa, sai sahabbai suka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, ana ta kabbara, ana ta la ilaha illallah. Sai aka ce to duk yadda aka yi waɗancan namu ne. Aka zo aka tara mutanen nan gaban manzan Allah, duka wannan garuruwa gaba ɗaya.
Da wannan ɗumbin jama'a, duk aikin almajirin manzan Allah ne, Abu Zar al-Ghifari. Shi ya wannan aikin, ya musuluntar da su. Bayan ya kawo su gaban Annabi, sai ya ce, "Ya Rasulallah, a shugabantar da ni kan mutanen nan, ci gaba da kulawa da su." Sai Annabi ya dafa shi ya ce, "Ya Abu Zar, ya Aba Zar, innaka da'ifun, almajiri na ne kai, na san ka, mutum ne kai mai rauni. Akwai abin da zaka iya, shine wa'azi, amma shugabanci ba kowa ke iyawa ba. Cire hannunka a shugabanci. Abu biyu kaka yadda kai in ba dole ba, shugabanci da rikon dukiyar maraya." Sai Annabi ya janye shi kada ya shiga hadari. Kai ko yanzu ka kasa managing state ɗinka, kuma kana so ka zama shugaban ƙasa. Kai, wannan ko da ƙiƙin halitta. Allah ya gyara zukatanmu. Duk wanda ya kasa riƙe gidansa, matarsa ta fi ƙarfinsa, shine zai fito ya shugabanci jama'a. Akwai matsala. Mu gyara zukatanmu. Duk mutumin da bai iya riƙe addinin matarsa ba, matarka na wani tsallake, kai kana wani tsallake, addinin ta daban, naka daban. Malam ya nuna gidanka ya kubce maka, kuma wai ka dawo ka shugabanci al'umma. Subhanallahi. Allah ya gyara zukatanmu. Wayanda suke ba da goyon baya ga zalunci da azzalumai, Allah ta'ala ya ce, "Wala tarkanu ila allazina zalamu." Kada ku karkata zuwa ga azzalumai, ko su wane ne su. Kamar ka ce mai zai faru? Allah ya ce, "Fatamassakumun naru," wuta za ta shafe ku. Inda zan sa su, nan zan sa ku. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan magana so ɗaya ta zo cikin Ƙur'ani, ba ƙari. Jan kunne ne guda ɗaya wanda Allah bai maimaita shi ba. Ya ce kada ka kuskura ka karkata zuwa ga azzalumi, ka bashi goyon baya. Inda na sa shi nan zan sa ka, inda ya shiga kai ma nan za ka shiga. Ya ku yan uwa, duk abin da zai sa a shiga wuta saboda shi, wannan abun babba ne. Mu yi taka tsantsan da azzalumai. Mutum da kake gani, Allah ba zai ƙyale shi kara zube ba, yana katobara ba hisabi, yana barna ba uquba. Allah ta'ala ya ce, "A yahsabul insanu an yutraka sudan?" Mutum yana tsammani za mu ƙyale shi kara zube? Ba zai yiwu ba. Inna ma huwa mas'ulun amama Allahi. Wallahi sai an tsaye da mutum gaban Allah an tambaye shi, ranar da ba lauya, ranar da ba lauya, alƙalin Allah ne. Ranar da ba lauya, baƙar rigar ka huta da ita lauya, ranar baka aiki, kai ma aiki ake a kanka. Allah zai tambayi mutum akan aikinsa da maganganunsa, ƙarami ko babba, mai girma ko wulaƙantacce, kai komin tarin abin da bawa ya yi, sai Allah ya tasa shi gaba ya sha tambaya. Shi yasa wasu mutane sai an tantance su za su tafi wuta, an yi nisa, sai Allah ya ce, "Waqifuhum," kai ku tsaida su, "innahum mas'uluna." Sai mun tambaye su zaluncin da suke wa bayi, abubuwan da suke ta aikatawa, kirkire da suke yi cikin duniya. Allah zai ce ku tambaye su. Shi yasa Allah ya rantsuwa ya ce, "Fawa rabbika," na rantse da Allah Ubangijinka. Allah ce na rantse, "lanas'alannahum ajma'ina," wallahi babu wanda za mu bari sai mun tambaye shi, amma kanu ya amaluna, tambaya kan abin da suke aikatawa a duniya, mitin mitin cikin dare, kulle kulle, sake sake. A wannan rana Allah zai ce, "Malakum la tanasaruna?" Yau me yasa ba za ku taimaki juna ba? Ya kuke supporting juna a duniya don a cutar da talakawa da bayin Allah? Yau me yasa ba za ku yi ba? Me yasa ba za ku taimaki juna ba da ƙarfin soja? Ina ƙarfin tattalin arzikin naku? Ina siyasar taku? Sai mala'iku su ba Allah amsa su ce, "Bal humul yawma mustaslimuna." Yau sun miƙa wuya, ba mai magana. Shi yasa wasu mutane masu kare ƙarya a duniya, Allah ta'ala ce, "Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya." Ku ne kuka tsaya masa a duniya kuna jayayya da ƙoƙarin kare su. Faman yujadilullah anhum yawmal qiyama, wa zai ja da Allah akan su ranar tashin alkiyama? Duk mutumin da ya kare ka a nan duniya, idan ya isa ya kare ka a filin alkiyama. Allah ya gyara zukatanmu.